Alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Ba shiga ba fita a fadar Nijar. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwan ku na farko tashar Warure TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. A jamhuriyar Nijar, jami'an da suke tsaron fadar shugaban ƙasa sun tare duk wata hanya ta shiga fadar a wani lamari da ba a tantance ba. Sai dai rahotanni na cewa wasu daga cikin tsofaffin shugabannin ƙasar Nijar na tattaunawa da sojoji domin gano kan lamarin. Jamhuriyar Nijar na ɗaya daga cikin ƙasashen Afirka da suka fi fama da juyin mulki bayan samun 'yanci daga Turawan mulkin mallaka a shekarar 1960, inda aka yi juyin mulki har sau huɗu. Kamfanin dillancin labarai na AFP ya rawaito cewa masu tsaron fadar shugaban ƙasar sun tsare duk wata hanya ta zuwa gidan shugaban ƙasar da ke Yamai, amma babu wani rahoto na zirga-zirgar sojoji ko harbin bindiga. Haka kuma al'amura na ci gaba da gudana kamar yadda aka saba. A shekarar 2021 ne aka zaɓi Bazoum a matsayin shugaban ƙasar Nijar. Shugaba Bazoum na ɗaya daga cikin shugabannin Afirka da aka yi amannar suna ɗasawa da ƙasar Faransa, ƙasar da ta wa jamhuriyar Nijar mulkin mallaka. Juyin mulki na ƙarshe da aka yi a ƙasar Nijar ya faru ne a shekarar 2010, lokacin da aka tuntsirar da gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Tanja Mamadu. Hakanan ƙasar na fama da masu ikirarin jihadi waɗanda ke tayar da ƙayar baya. Lamarin ya yi ƙamari a wasu ƙasashen Afirka da dama kamar Mali. Da aka maka zo ƙarshen wannan rahoto, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe.